Mutane guda biyar da ba a taɓa yadda da su a rayuwa ko ta halin kaka. Na farko, mutumin da ke kawo ma gulmar wasu. Idan kana da hankali, duk wanda ya kawo ma gulmar wani, to kai ma fa in ka faɗi ta gulmar zai ɗauka ya kai wasu, don magulmaci halin shi ne haka. Na biyu, abokin da dan kun yi faɗa da shi je fitar da sirrin ka, chatting ɗinku ne, screenshot ɗinka da voice note ɗinku. Sai kuma na biyu, mutumin da ba ma abokinka ba ne, kana ganin da abokansa daga sun yi faɗa a social media ko a za ga ya fara posting asiri da chatting yana tona musu asiri. Irin waɗannan mutane idan ka kusura kai abota da su kuma gaya musu sirrinka, to kai ne baka da hankali. Sai na uku, abokinka da ke mu'amala da manya-manyan maƙiyanka da kowa ya san su. Kana abokina kuma kana mu'amala mai ƙarfi da maƙiyana? Ban ce kada ka shiga faɗan da babu ruwanka ba, amma dai ka ji sirri na hauka shiga jikina kuma babu shi. Ka zauna a zauna a gaisa faran-faran da shi, amma sirri ko kuma wani abu lagonka kada kuskura ka gaya masa. Sai na gaba, mutum mara sirri da kuma yar banzan son gulma. Za ka ji sirrin mutane da labarin mutane a bakinsa, amma ba ka taɓa jin labarinsa a bakin kowa ba. Ni faɗin wannan mutanen da gayya nake gaya musu labarin ƙarya a kana, na san zai fita, in ya fita na san ta inda ya fita. Sai na ƙarshe, masoyinka da ya koma ya zama maki. Ai wannan ba ma ya buƙatar ƙarin bayani. Shin a cikin su wanne kuke ganin ya fi zama gaskiya? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.